Amma da sauran kallo, rana da Mahdi zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allah wani ita ce fitowa ta 41, kuma ala kulli halin nufi da manufa shine a haska kan mutanen jihar Katsina, a faɗaɗa masu tunaninsu, a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake mulkarsu kuma ake sarrafa dukiyarsu a ƙarƙashin gwamnati mai taken gwamnati a faifai kowa ya gani, gwamnati mai ikirarin cewa ta zo ta yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma gwamnatin da ta alkawari za ta gudanar da mulki bisa ga amana, adalci, tausayi, rangwame da ihsani. A cikin wannan fitowa insha Allah shi ma dai ci gaba ne na dalilan da suka samu wa'anda ake kyautata zaton su ne suka talauta jihar Katsina, kamar da gwamnatin tarayya ta fito 'yan kwanakin baya ta ce jihar Katsina ta kare kuma ta talauci. Kuma kai da muka ikirarin cewa akwai dalilan da ke sanya ko mutum ko mutane ko jiha ta kare, mun yi ɗan ƙaramin bayani akan waɗanda dalilai wasu daga cikinsu. To kafin mu shiga cikin wannan, wato shi idan mutum ya samu ɓarna sai ya yi ta addu'a, sai an ta shi addu'a sannan ya daina. In ba haka ba, ana cikin wannan dargan a jihar Katsina Litinin nan da ta wuce, Litinin wannan da ta wuce, 24 ga watan 8 shekara ta 2020, Litinin, daren Litinin ɗin nan, wasu mutane guda huɗu sun yi taro a gidan gwamnati, gwamnatin jihar Katsina. Daga cikinsu akwai Mustapha Inuwa wanda shi ne ya assasa wannan zaman. Sannan akwai Shitu S Shitu wanda shi ne chairman na party. Sannan akwai Alhaji Siraji ‘yan ɗaki wanda shi ne chairman na AS Mutunci Motors. Akwai wani guda ɗaya, ba yau zan faɗi sunan shi ba, amma zan faɗa. Su hudun nan suka zauna suka ittifaƙin cewa kai Malam Sirajo ‘yan ɗaki za a sa ma kuɗi yau. Kuɗin da za a sa maka miliyan 121,346,000. Amma in an sa ma kuɗin nan, za a gaya maka adadin da za ka maido gobe Talata ka kawo su a matsayin cash. Ba mu account number ɗinka. Malam Siraji ɗan ɗaki sai ya ɗauko account number ɗin shi na Zenith Bank mai lamba kamar haka: 101494843 0, 101494843 0. Kuma account ɗin na AS Mutunci Motors ne a Zenith Bank. Ilaikau wani shekare sai ga kuɗi muraran miliyan 121,346 an saka mai a cikin account ɗin nan. Kuma aka umarce shi da ya ɗauko kuɗin nan cash ya baiwa sakataren gwamnatin jihar Katsina Mustapha Inuwa ya kai mashi ofis. Amma an ce ya bar naira 100,000 a cikin account ɗin saboda biyan interest, saboda biyan COT. Haka ya ɗauki kuɗin nan cash ya kai Mustapha Inuwa. Ba kwangila ba ce ba. Daga account ɗin KTSG aka sa kuɗin nan. Ba kwangila ba ce ba. Ina jin abin nan da ake ce ma kowace lada kuturu zai masa aski. In ba ku manta ba, kwanakin baya can masu garkuwa da mutane sun sace shi Alhaji Siraji ‘yan ɗaki. Kuma gwamnatin jihar Katsina Ita ta ba da kuɗin da aka anso shi. Saboda haka yanzu pay time ne ya malada duk wanda ya lada kullum zai masa aiki. Yanzu dole in aka kira shi a irin wannan cutan da satar, dole ya miƙa wuya kamar da ya miƙa wuya. Wa iyaz billah. Allah ka mana ƙarshen wannan fitina. Insha Allah yau a cikin wannan fitowa ta 41 zan ba ku labarin yadda sakataren gwamnatin Mustapha Inuwa ya ruwaito wani rahoto, gashi a hannuna, za ku gan shi. Wannan rahoton na cewa nasarorin da aka samu a ƙananan hukumomi 34 daga shekara ta 2015 zuwa ta shekara 2019. Shi ya ruwaito shi, kuma abin da ya ɗauki kowace ƙaramar hukuma ɗaya bayan ɗaya. Bayan dai ya yi cikakken bayani, feji na farko ya yi bayani guda 20, bayanai guda 20, sai ya dawo feji na biyu sai ya ɗauki Mani Local Government, sai ya ce a Mani Local Government cikin shekara 4 an kashe mata biliyan 4 da miliyan 567 da dubu 235 da naira 987 da kobo 78. Abin da ya ce gwamnatin jihar Katsina ta kashe ma Mani Local Government kenan. Me aka yi da su? An ce an gyara gidan hakimi, an gyara ofis ɗin chairman, an gina masallaci a Muduru, an gyara Gunki Primary School Tsagem, an sai magunguna, an gyara inda ake yankan dabbobi, an kuma sabon inda ake yanka dabbobi a Muduru. Wancan gyaran da aka yi a Mani, a Muduru kuma an mata sabuwar makwata. Sannan an yi rijiyoyi, an yi gadoji, an yi gwata-gwata, an gyara borehole guda 9 masu famfon hannu, an yi boreholes guda 40, an gyara motar ruwa, an sai kayan sana'a an ba mutane, an sai motar shara, an gyara riyoji masu famfo, an sai abun ƙona shara, an sayi mota Hilux. Sannan an yi gyare-gyare wanda ba faɗe su ba daban-daban. Duka gaba ɗaya an kashe ma ƙaramin hukumar Mani cikin shekara 4 biliyan 4 da miliyan 567 da dubu 235 da naira 987 da kuma 78. Sannan Mai Aduwa ya ci gaba da cewa Mai Aduwa ya kashe mata, ko gwamnati ta kashe mata biliyan 5 da dubu 657 da 234 da naira 987 da kobo 23. Daga cikin aikan da aka ce an yi ma Mai Aduwa shine lalle an sa mata lantarki, an mata kwalbati, an gina makewayi na mata da na maza, kuma an gina lab, ɗakin bincike, kuma wani bango ya haɗe an sake gina shi. Sannan an yi kwalbatoci, kuma an yi masa kamfanin yin taki. A Mai Aduwa an ce an yi kamfanin yin taki kuma yana aiki. Sannan an sai chemicals, an sai kujeri, an sai man janareta, kuma an gina wurin kallon talabijin a Makerawa, kuma an biya diya ta Yandi. Sannan gwatoci duk sun toshe a Mai Aduwa kuma duk an kwashe su. Sannan wata cibiyar shan magani ta Mai Aduwa ta faɗi gaba ɗayanta, an sake gina ta. Sannan an yi gate irin wanda ake sa ƙarfe a ɗaga in mota ta zo a rufe. Sannan an yi gyaran gireda, an yi gyaran tifa, An yi da masallacin Mai Aduwa. Sannan gidan da SSS suke zaune an gyara. Sannan akwai guest house guda ɗaya da kuma guda biyu a Mai Aduwa. Akwai ɗakin saukar da baki na alfarma guda biyu, an gyara su. Sannan Yandi, asibitin Yandi clinic, shi ma an mashi kwaskwarima, an gyara gidan likitoci. Akwai gidajen da sojoji suke zaune, shi ma an gyara. Sannan akwai doguwar mota mass transit, an mata gyara. Haka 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 haka. Ya ce ya kashe biliyan 5 da miliyan 657 da dubu 234 da naira 987 da kuma 23. Kurfi, kila ita ba ta da uwa a murhu, ba ta da uba a murhu. Sai ya ce ya kashe mata biliyan 2 da miliyan 456 da naira ɗari tara da dubu ɗari tara da casa'in da bakwai da naira 213 da kobo 88. Su mai aka yi masu? An ce an yi masu wata doguwar gwata mai tsawon mita 710, kuma an yi masu dam. Sannan akwai dispensary ɗinsu a Tudun A Gama Lafiya a Tsauri, shi ma an gyara shi, an zuba mai kayan aiki. Sannan an yi masu rijiyar burtsatse guda ɗaya a Sabon Garin Bura-Bura. Sannan an yi masu wata kuma ita rijiya a ita su kuma guda uku, lower drift along Birai Wurma Road, an yi borehole guda uku. Sannan an yi borehole guda 10 mai famfan hannu a ward 10 na Kurfi. Sannan akwai pole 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 na wuta a Tsanni da Tsauri da Birci da Wurma, duk an canza su. Wa'annan ayyukan guda shida cikin shekara 4 shi ne ce nasarorin da aka samu a Kurfi a kuɗi da aka kashe biliyan 2 da miliyan 156 da dubu 897 da naira 213 da kobo 88. Sai ina ganin wannan kuɗi inda za a raba mutanen Kurfi gaba ɗaya gida-gida, ba a ƙara talauci. Ɓatagarawa an masa aiki guda 14, ayyuka guda 14. Ita ma ya ce ya kashe mata biliyan 9 da miliyan 986 da dubu 345 da naira 879 da kobo 21. Me aka yi a Ɓatagarawa? Ya ce akwai pole pole, high tension pole na NEPA, hanyar Tsanni da Kurfi line, an yi shi, an canza na da, an sa sabo high tension. Sannan an yi gyaran kujeri, ba a gaya mana kujeri ba ne ba, na makarantu ko na gidan hakimi ko na gidan wa. Sannan akwai aluminium conductor, shi ma a hanyar Tsanni zuwa Yar Gamji, shi ma an canza waya ce gaba ɗaya ta wuta. Sannan an yi feeder road, an yi hanya zuwa Lambar Rimi, Busau da NTA. Sannan akwai high tension da aka lalata a Tsanni. Can ma fa sama ya ce ya yi Tsanni, nan kuma ya ce high tension na Tsanni shi ma an yi sabo saboda an lalata shi. Sannan an yi gyaran motoci. Sannan an yi ƙofa ta shiga a kasuwar Yar Gamji. Sannan an yi evacuation, ruwa ya ci Magaji, mararraban Magaji Pond, ruwa ya ci wurin, an gyara. Sannan an yi wasu ayyuka guda 14 ba suna. Sannan an yi wani bango mai inganci a hanyar da ake bi ta Kaladu Road. Sannan an yi gyaran wani ruwa a hanyar 'Yan Nariya zuwa Kawo zuwa Abukur, an yi hanyar gyara hanyar ruwa. Sannan an yi ma wata hanya ta a Ɗan Ɗagoro, an mata hanya mai kyau, an shinhiɗa mata kwalta nylon. Sannan kuma an yi gyaran hoho truck, motocin da aka ce an ba da su haya, yanzu ka dawo ka ce ka yi gyaran su.
Daga cikin kuɗin local government. Wa'annan ayyuka 14 su ne Mustapha Inuwa ya ce gwamnatin jihar Katsina, gwamnatinsa, don wallahi gwamnatinsa ya fi kowa amfana da gwamnatin nan, don shi ma dai ne gwamna. A suna dai yayana ne gwamna, His Excellency, amma a aikace Mustapha Inuwa ya ƙwace komi na aikin gwamna shi ke yi. Shi yasa ya ruwaito wannan labarin, wannan kasidar, wannan memo, wannan report cewa a Ɓatagara ya kashe biliyan 5 da miliyan 996 da dubu 345 da 871 da kobo 21. A Ɗan Musa ya ce ya kashe biliyan 6 da miliyan 213 da dubu 567 da naira 987 da kobo 98. Shi kuma da mai da mai aka ce an yi a Ɗan Musa? Ya gyara gidan DPO, an gyara Ɗan Musa Health Clinic, an gyara rijiyojin burtsatse, an yi store na primary health care, an yi ma local government secretariat gyara mai inganci, an yi wasu gyare-gyare a ward 11, an yi rijiya mai famfon hannu guda biyu kowane ward, an saya ma hakimin 'Yan Tumaki gida kuma an gyara gidan, an sai magungunan karnuka da shanu da awakai da raguna, an sai masu maganin dabbobi, an gyara, an sai wata 33 kVA transformer, an ƙara sa wutar lantarki a ƙauyuka daban-daban na ƙaramar hukumar Ɗan Musa, an yi gyaran borehole guda biyu, an gina gine, an gina ɗakunan zagayawa na toilet wurare daban-daban, ba a faɗi wuraren ba. An gyara Aidin Hassan Dispensary, ɗakin shan magani na Aidin Hassan. An samu zaizayar ƙasa, duk an gyara a Ɗan Musa. An gyara gwatoci, an gyara high tension, nan ma an ƙara maimaita an sai magungunan dabbobi, kuma an ƙara maimaita an sai magungunan dabbobi, kuma an sai magungunan mutane. Ba mu ga an sai magungunan aljannu ba dai. Sannan an sayi dawa da gero da masara an raba ma talakawa masu buƙata. An sai famfin mashin na ruwa an ba masu noman rani. An ƙara sayan 33 kVA transformer an saka ta 'Yan Tumaki. An gina shaguna. An gyara 33 kVA transformer a Aidin Gado da Gurza Kuka. An kuma ƙara sa wuta a ƙauyukan Ɗan Musa. Su ne aka kashe ma kuɗi biliyan 6 da miliyan 213 da dubu 567 da naira 987 da kuma 98. Charanci ma ya ce ya kashe mata biliyan 3 da miliyan 432 da dubu 657 da naira 987 da kobo 46. Me aka yi mata? Ya ce makabartar Raɗa an mata katanga gabas da muku da arewa, an sa ƙofa an rufe. Sannan bangon makabartar Kuraye shi ma an gina, an gyara, an rufe. Sannan an sa high tension cable guda 28. Sannan an gina toilet toilet a cikin gari da ƙauyuka. An sake yin gwatoci. Sannan an biya diya wadda aka yi ta kasuwar dabbobi, an biya duk wanda za a biya diya, an biya shi. An gyara police station. An yi ɗakunan wanka da ɗakunan zagawa a Caranci, kasuwar dabbobi. An yi bango, ba a faɗi ko ina ba. An yi masallacin Juma'a a Caranci. An yi gwata, an yi kwalbati, an yi slabs a kasuwar Caranci. Sannan ɗakin shan magani na Raɗa ya tashi daga ƙarami an maida shi babba. An yi hanya Daga Bindawa har zuwa kasuwar Caranci ta dabbobi. Sannan gareji na motoci na Bindawa shi ma an faɗaɗa shi, sannan da na Caranci. Sannan an yi borehole, sannan an yi bango gabas da muku da arewa a kasuwar Raɗa. Sannan an gina wata sabuwar kasuwa a Raɗa. Sannan an gina rijiyoyin murtsatse guda 12. Sannan an yi construction of loading ramp inda ake loda dabbobi a Caranci. Shi ne aka ce an kashe biliyan 3 da miliyan 332 da dubu 657 da naira 987 da kobo 46. Mashi ma an ce an kashe mata biliyan 4. Batsari an kashe mata biliyan 4 da ɗoriya. Jibiya, Jibiya 'yar gata, an kashe mata biliyan 5. Daga cikin nasarar da aka samu wajen biliyan 5 ɗin nan, an gina wani ɗakin shan magani na Jaja, an gyara borehole a Farfaru, an yi wajen zuba shara, an sai Hilux guda ɗaya, an gyara motoci guda biyar na haya, an siya sababbin motoci na haya guda biyu, an gyara gireda, an gyara tanka. Gireda da tankar da aka ce an ba da su haya, su ne ake cewa an gyara a nan wurin. Sannan an yi masu toilet daban-daban, an sai masu janareta, an sai kayan gado don a ba sojojin da ke gadi wurin, an sai freezer ta ruwan sanyi da kuma akwatar ruwan sanyi, an sai babban janareta, an sai magunguna, an yi gyaran wuta, an yi kwalbati a Tudun Tukari, an yi masallaci a Kwashe Tudun Wada, an yi sa wuta, an ƙara sa wuta a Jibiya, an yi kwalbatoci a Tudun Tukari, an yi masallaci a Kwashe, an yi toilet da yawa a unguwar Ɗan Kaida, an yi kwalbata guda uku a Magama, da sauransu da sauransu.
Amma da